Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gidan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallake miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Saboda wasu matan auren za ka ga mace tana da miji, amma kuma miji ya bar matarsa babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Kuma alhali sai ka samu mijin ma yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa, babu wasu ɗan alheri da ihsani, kyautatawa da miji yake yi wa mata, sai ga kwata-kwata baya yi. Don har kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, ki yi amfani da wannan sirri in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki akan wasu buƙatunsa, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, amma kuma mijinki ya bar ki, babu kyautatawa, babu kulawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambaye shi abu baya baki, duka abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai. Amma kuma ya bar ki babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijin nan naki ta yadda zai riƙa sakar miki hannu, ta yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki yi amfani da wannan sirrin. In dai kin yi amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijinki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba. Kuma wannan sirrin in dai kin yi shi ma ba sai kin tambayi mijin naki ba, shi da kansa za ki ga zai riƙa yawan yi miki kyaututtuka ne, alherori ne, saya miki abubuwa ne, yi miki abubuwa ne sosai in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin sai dai in baki yi shi ba. Amma wannan sirrin in dai kin yi shi, to za ki sha mamaki da yardar Allah. Saboda za ka samu miji yana da mata, za ka ga mijin yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. In har kina so ki mallake mijinki don ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, yi wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga a'a, yawan samun saɓani take miji da mijinta, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban. To in har kina so ki mallake shi don ke da shi ku zauna lafiya lafiya, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, mijinta ya mata kishiya. To tun da ya mata kishiyan nan gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar ya watsar da ke. To in har kina so ki dawo da hankalinsa kan ki yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ke ki mallake mijinki, da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda. Za ki ga an bubbuɗe abubuwan nan, to ke ma za ki buɗe su kamar haka. Za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka, Sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne yayi sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Wannan layin da kika yi sai ki ɗauko da sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum." Da niyyar mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya riƙa yi min dukkan abin da nake so, dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema a wajensa. Allah ka sa ya riƙa ɗauka yana bani ba tare da wani gardama ba. Kuma Allah ka sa ko na tambaye shi abu ko ban tambaye shi ba shi da kansa ya riƙa ɗauka yana bani. Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu. Wasu ke wuridin nasa 900. To ana yin sa ne tsawon kwana 7, yau 900, jibi 900, gata haka sai an yi kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci ki sa ta ta ƙone. Wannan in kin yi akan mijinki za ki sha.